ونستغفره ونعوذ بالله من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan unguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Juma'a, 3 ga watan Safar, shekara ta 1448, wanda ya zo daidai da 20 da ya zo da 17 ga watan 7 miladiya ta 2026. Insha Allah ta'ala karatun littafin Al-Adabul Mufrad na Imam Bukhari, za mu tashi babi na 325, babu la yaqul lil munafiqi sayyidun, babin da zai karantar da mu ba a yadda ba a musulunci, ba a so ka kalli mutumin da munafiki ne ka ce masa shugaba. Muna da munafikai kala biyu a musulunci: akwai annifaqul akbar, akwai annifaqul asghar, ko ka ce akwai annifaqul i'tiqadi ko annifaqul amali. Annifaqul akbar shine wanda yake fitar da mutum a cikin musulunci, wanda wannan kafiri ne. Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. Allah ya ce lalle munafikai suna cikin ƙarƙashin ƙarƙashin ramin wuta, kuma ranar kiyama ba za ka samu mai taimaka musu ba. Allah madaukin sarki yana fishi da su sama da fushin da yake da kafirai, dan illan da suke wa musulunci ya fi illan da kafirai ke wa musulunci. Wannan shi yake cewa annifaqul i'tiqadi, munafurci na ƙudiri. A yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗin abin da daban yake a bakin su da abin da yake cikin zuciyarsu. A baki suna cewa mun yi imani, amma a zuciyarsu kafirai ne. Shi yasa Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulullah wa yashhadu almunafiqina lakadhibun. Allah ya ce idan munafikai suka zo wajenka ya rasulullah, zaka ji suna cewa mun yi imani da kai. Allah ya ce ƙarya suke, ba haka ne a cikin zuciyarsu ba. Allah ya ce amma Ubangiji ya san kai annabinsa ne. Allah ya ce na sani wa'annan munafikan ƙarya suke yi. Da haka akwai kuma munafurci da shi ba mutum ya ƙudire kafirci a zuciyarsa ya bayyana musulunci a zahiri ba ne, shi ba haka ba ne. Shi wasu sifofi ne yana nan a musulmi mai imani, mai biyayya ga Allah, amma yana da wasu ayyuka da yake yi wadda suna kama da aikin da munafiki yayi babba yake yi. Manzo Allah ya ce ayatul munafiqi thalath. Manzo Allah ya ce alamar munafiki idan ka gan shi zaka gane shi. Manzo Allah ya ce guda uku ne. Idza takallama kadhaba, in har zai yi magana to sai ya sharra mutane ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, in ya alƙawari da mutane sai an ga ya saba. Wa idza tumina khana, in har aka bashi amana kuma zai ci amana, zai ha'inci. A wata riwaya manzo Allah ya ce alamar munafiki huɗu ne. Idza qasama fajara, in aka tashi husuma da shi to zai nuna mutane babu sani babu sabo, babu sabo, zai fajirci, ba sani ba sabo. Wannan ana nufin idan mutum ka san munafiki ne, wannan munafikin a nan ana nufin annifaqul i'tiqadi, munafurci na aqida, munafurci na ƙudiri, munafurci babba. Kun sani wannan mutumin ya ɓoye kafirci a cikin zuciyarsa, ya bayyana musulunci. To Allah madaukin sarki bai yadda ba, annabinsa bai yadda ku ce wannan mutumin shugaba ba, bai ba yadda ba. Me yasa? Saboda wani matsayi ne babba, daraja ce mai girma da ba a so kalli mutumin da ba mutumin ƙwarai ba ka faɗa masa. Me yasa Allah madaukin sarki ya hana? Saboda in ka ce mutum wane shugaba na ne, to kana nufin fa kenan kana masa da'a kan abin da ya faɗa. Ka yadda ka masa biyayya kan wannan abin da yake yi. Wane shugabana ne, kenan zan masa da'a, in ya ce na yi zan yi, in ya ce na bari zan bari. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wadda Suka ce munafiki shugaba, Allah yana fushi da su don kun yadda kuwa mai sabon Allah imani. Wasu kuma suka ce a kasantuwar munafiki yana rena ababen da Ubangiji ya turo annabawansa da shi, bai yadda da su ba, ya ƙudire wani abu daban saɓanin abin da ake so ya ƙudire, to me yasa kuma za ku ce mishi shugaba, while shi kuma gashi ya ƙi yin abin da Allah ya ce? Da haka Allah zai yi fushi da ku saboda kun ƙi bin umarninsa kan faɗa da shi wannan munafikin. Hadisi na 760. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن عبد الله بن بريدة عن أبيه. عبد الله بن بريدة ya rawaito daga babansa Buraida cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la taqulu lil munafiqi, kada ku dinga cewa munafiki sayyidun, wane kai ne shugabanmu. Fa innahu in yaku sayyidakum, manzo Allah ya ce in har ya tabbata wannan munafikin shine shugabanku, shine jagoranku, faqad asqattum rabbakum, to fa kun fisatar da ubangijinku, saboda wanda ya kamata ku yi yaƙi da shi, ku yi fito na fito da shi, yanzu kuna nuna ma shine jagoran ku, biyayya za ku masa azza wa jalla, kun fisatar da Allah. Allah ka tsare mu. Babu na 366, babu ma ya qulu rajul idza zukiya, babin da zai karantar da mu abin da ake so mutum mai tawali, mai taka tsantsan, mai tsoron Allah ya faɗa idan ya ji ana yabansa, ana tsarkake shi, ana gwada shi. Mutum ne ya zo ya ce, kai wani, ai kai kam baka saba wa Allah, ai kai kam mutumin kirki ne, ai kai kam salihin bawa ne, ai kai kam mumini ne, ai kai kam. Mutum ya zo yana ta gwada ka, yana ta gwada ka, yana ta gwada ka, me yake so ka faɗa masa? Hadisi 761. حدثنا مخلد بن مالك قال حدثنا مخلد بن خالد بن مالك قال حدثنا حجاج بن محمد قال أخبرنا ابن المبارك عن بكر بن عبد الله المزني عن عدي بن أرطاة. عدي بن أرطاة yake cewa kana rajul min ashabin nabi, ya ce ya kasance akan samu mutum cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idza zukiya, idan har aka zauna aka tsarkake shi, ko aka zauna aka yabe shi, ko ya ji wani yana nuna cewa shi mutumin kirki ne, mai imani, mutumin ƙwarai ne, qala, sai ce, Allahumma la tu'akhidhni bima yaqulun. Wannan sahabin sai ce, Allah kada ka kama ni da laifin abin da suke faɗi a kaina na cewa ni mumini ne, ni mutumin kirki ne, ni mai kaza ne. Allah kada ka da abin da suke faɗa. Waghfir li ma la ya'lamun. Allah sun kyautata min zato, suna kallo na mutumin kirki, mutumin ƙwarai, to ya Allah ka gafarta min ababai na marasa kyau da basu sani ba. Babu wani mutumi face yana saɓawa Allah in banda annabawa, wannan su ne ma'asumai, Allah ya musu tsari da ba za su saba mishi ba. Amma duk wani adam, kullu bani adama khata'un wa khairu khata'in at-tawwabun, dukkan ɗan adam mai laifi ne, mai yi wa Allah kuskure ne, yakan yi daidai, yakan yi kuskure. Wannan kuma shi maida shi ma ya zan ɗan adam. Lokacin da mutum ya ce bai yin laifi, to a lokacin ma idan lokacin ma ya ƙarya. Ɗan adam yakan saba wa Allah, yakan yi laifi ko da gangan ko da kuskure da tsautsayi. Da haka idan aka samu sahabi wani yana gwada shi, sai ce, ya Allah, wani abin da suke faɗi na san Allah ban cika shi ba, na san ban cancance shi ba. Wannan tawali'u ne. Ko da kuwa sahabban sun san su muminai ne, amma sukan mai da kansu ba haka ba, saboda idan har ka dinga yadda ana faɗin abu a kanka kyawawa, duk mai faɗan abu haka zai halakar da kai ne. Shi yasa manzo Allah ya ce ku kiyayi mai yanka wuya. Sai manzo Allah ya mai yanka wuya, yace shine mutumin da zai zo yana gwada ka, yana kambama ka, yana yaban ka, yanka ka yake yi. Yanka ka yake yi, yana yanka ka ne, saboda idan ya faɗa yanzu, in ba Allah maɗaukin sarki ya tsare maka imaninka ba, Allah ya tsaftace zuciyarka ba, can za ka ji kanka ya fara kumbura. Ɗaya, kaga al'ujubu ya zo, jiji da kai ya zo.
Abu na biyu kuma shine, idan har aikin ƙwarai kake yi, wannan gwadawan da yaban zai sa ka ce bari ka ƙara. Ƙarawan da kai ba dan Allah ba, riya ta shigo. Idan har ka gan shi sai baka ji ya yabe kan ba, sai ka ji kuma ya fara baka haushi, yanzu kuma albugu ƙiyayya ta zo. Ya ƙi yabe ka, kana tsammanin ya yabe ka sai ya ƙi yabanka, kana tsammanin ya yabe ka ya ƙi yabanka, to zaka ji shi wane mene kwanan baya yabona ne. Wannan abin ya sa ba a so kama buɗe ƙofar. Amma malamai suka ce idan mutumin da ana da aminci da zuciyarsa, ana da aminci da imaninsa, sheɗan ba zai masa wannan wasan kuran ba, suka ce babu laifi idan an yabe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi tambaye shi, ya ma'aikin Allah, mutum yakan yi aiki dan Allah ba dan mutane ba, amma sai mutane su dinga yabansa kan wannan aikin da ya dan Allah. Manzo Allah sai ce tilka ajiyatu bushral mu'min. Manzo Allah ya ce ai wannan magaggauciyan bishara ne da Allah ke wa mumini tun kafin ya je lahira. Allah suna mishi ya karɓi aikin kuma yana kan turba ta ƙwarai. Allah ya saka wanne yaban a bakin mutane kafin ya je lahira ya samu yabo na Allah. To amma idan mutumin da ba aminta da shi ba, to ba a so a yabe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabi Sayyidina Abubakar Siddiq a gabansa. Manzo Allah ya ce ma minkum min ahadin, babu wani mutum ɗaya a cikin ku face musulunci ya riga ya biya shi duk wahalar da yayi. Manzo Allah ya ce banda Abubakar Siddiq ba yi da sakamako, Allah ne kaɗai zai biya shi sai a gidan aljanna. Kaga a nan manzo Allah ya ba Abubakar Siddiq. An tambaye shi aka ce ya Rasulullahi man ahabbun nasi ilaik, a duk mutane wa ka fi so? Qala Abubakar. Manzo Allah ya ce Abubakar. A wata riwaya aka ce ya manzo Allah wa ka fi so cikin mutane? Ya ce Aisha. Aka ce a cikin maza? Ya ce babanta. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yabi mutane wasu ɗabi'un kirki da halayen ƙwarai, kamar ya gaya Bilal cewa ya Bilal, wani aiki ne kake da kyakkyawan fata wajen yin sa, dan na ji tafiyan sawayenka a gabana a gidan aljanna? Sai ce ya manzo Allah, ni bayan yin wani aiki cikin ayyuka face bana taɓa rabuwa da alwala, ɗabi'a ta kenan. To duk lokacin da alwala ta karye nakan sabunta alwala. In ko na sabunta alwala sai in ce to bari in yi nafila raka'a biyu. Wannan manzo Allah ya ce shine yasa kuma Ubangiji ya baka aljanna. Da haka idan mutumin da an aminta da cewa wannan yaban da ake mishi ba zai lalata shi ba, ba zai aibata shi ba, ba zai ɓata shi ba, babu laifi dan an yabe shi. Hadisi sun tabbatar da wannan. Malamai suka ce shi mutum karan kansa ma idan ya amintu daga haɗarin faɗawa ababen da muka ambata, shi kanshi ya bi kanshi ma babu laifi. Mun gane? Misali, in ka ɗauki ƙisar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da suke magana da shi da sarkin Masar, da ya nemi ya bashi minista sai ya ce ij'alni ala khaza'in ard inni hafizun alim. Yace ya sarkin Masar, ka sanya ni in zanto ministan amfanin gona, niga kula da harkokin ababen da suke ake girbewa da ababen da ake kula da abincin mutane. Sai ce ni Hafiz, kaga nan yaban kanshi yayi, ni fa mutum ne mai kiyaye haƙoƙin mutane, alim kuma masani mai cikakken sani game da wannan harkar. To a nan idan mutum ya aminta babu laifi yana iya yaban kansa. Malamai suna cewa an fi so idan za ka yi abu ka ce la fakhr, ba alfahari ba, sai ka faɗi wani baiwa ko wani abu da Allah ya maka. Manzala da kanshi yake cewa ana sayyidu walad adam wala fakhr. Manzala ya ce ni ne shugaban annabi Adam gaba ɗaya. Annabi sai ce amma fa ba alfahari nake ba. Kuma hakan ne, an gane? Da haka idan har mutum ya aminta yana iya faɗin abu ce ni cikin taimakon Allah, Allah ya mun baiwa ta kaza, Allah ya taimaka min da ina yin kaza, Allah ya taimaka min da samun kaza, Allah ya taimaka min da yin kaza, ba a babin a jiji da kai kunna isa ba. Hadisi 762 haddathana Abu Asim al-Auza'i an Yahya bin Kathir an Abi Qilaba anna Aba Abdullah qala li Abi Mas'ud. Aba Abdullah ya ce na cewa Abi Mas'ud au Abu Mas'ud kuma Abu Mas'ud.
Qala li Abi Abdullah, yace Abi Abdullah, ma samita annabi fi za'ama. Yace ya Abi Mas'ud, me kaji manzala na faɗa game da faɗin kalmar da mutane suka saba na za'ama, rayawa? Ta zo a Qur'ani sau ɗaya ko za'ama allazina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Mushrikai suna raya cewa ba za a tada su a gobe kiyama musu sakamako kan ayyukan da suka aikata ba. Qul, sai Allah ya ce ga musu ya Rasulullah, bala, tabbas, wa rabbi, ina rantsuwa da ubangiji na, la tub'athunna, na rantsi tabbas babu makawa sai an tashe ku, thumma latunabba'unna, sannan wallahi na rantsi Allah babu makawa sai an labarta muku, bima amiltum, ababan da duk kuka aikata. Dan ma a tabbatar da babu makawa sai Allah ya ce wa dhalika ala Allah yasir, wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah, ba abin da zai gagara Allah ba ne. An gane? Daka babu wani abin da yake gagaran Allah. To sai aka tambayi manzo Allah, manzo Allah, me ma'anar kalmar zama? Annabi sai ya ce bisa matiyatu rajul. Manzo Allah ya ce wannan tir ne, abin tir ne na abin hawan mutum. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana wai wani jumla ne ya alakanta abin da wani abu da yake faruwa a rayuwar shi Balarabe. Idan mutum zai yi bulaguro a da, yana da dabbarsa, idan ya hau dabbar sai ce tir da wannan dabbar tawa da zan yi bulaguro ita. To galibi tunda ya mata tir, ya kushe ta, ya aibata ta, ya mata baki, zaka samu yawanci a hanya tana samun mai matsala. Ai halitta cikin halittun Allah kuma ka mata tir. To mazala ya ce wannan kalmar da kake faɗa to kamar haka ne. In ka ce za'ama kaza, ana nufin maganar da kake faɗi na cewa za'ama, ko kake so ka bada labari sai ka ce Malam Usman yana raya cewan an yi kaza kaza a Jilawi Cross. Kana so ka gaya mutane cewa abin da yake faɗa fa ba gaskiya bane. Ka gani? Ai cewa da kai dabba nan tawa tir da ita, ai ba gaskiya ka faɗa ba game da dabbar, amma kuma sai abin da ka faɗa ya afku a kanta. Kakan iya kalmar tir ga abu kuma ya zama wannan abin da kai tir ɗin musiba ko jarba ta afka ma kan abin. An gane? Ayyul Qari yake cewa, a kuma Ibn Battal yake cewa idan ka ji mutum ya ce tir a magana, yana nufin wannan maganar gaskiya gaskiya a kanta kaɗan ne. Wane ya raya mana cewa an samu matsala a gidan wane. Kai da ake baka labari aka ce ana raya ko ya raya, kai ma ka san fashi ɗin gaskiya ci kaɗan ne. An gane? To kalma ce da ke nuna cewa abin da ake faɗi ba gaskiya ba ne. Hadisi 763. حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عمر بن يونس اليمامي قال حدثنا يحيى بن عبد العزيز عن يحيى بن أبي كثير عن أبي قلابة عن أبي المهلب عن عبد الله بن عامر. عبد الله بن عامر قال يا أبا مسعود، يا أبي مسعود، ما سمعت رسول الله يقول في زعم. Me kaji manzo Allah ya faɗa game da kalmar sun mutane suna rayawa, sun raya? Qala samituhu yaqul, yace naji manzo Allah na cewa bi isa matiyatu rajul, wani ay tirne na abun hawan mutum. Wa samitu yaqul, naji annabi ya na cewa lu'ina la'an mu'min ka qatlihi. Naji annabi na cewa la'anul mu'min ka qatlihi, tsine wa mutum hukunci shi a wajen Allah daidai yake da ka sa abin kisa ka kashe shi. Ka ce wani Allah ya tsine maka. In ka faɗa ka kana cewa Allah ka nesanta shi, Allah ka haramta mishi samun rahamar ka ne. Yasa malamai suka ce al-la'anu al-ibtiadu an rahmatillah, at-tardu wal-ibtiad an rahmatillah. Kana cewa Allah ka nesantar da wani, ka kore shi daga samun rahamarka. To me kake nufi na in ka ce mutum Allah ya tsine shi, kaman ka kashe shi ne? Ko da na raye, Allah ya haramta masa rahamarsa, Allah ya kore shi daga samun rahamarsa, ai kaman ka kashe kai kisa ma ya fi sauƙi ai. Dan wata mutane sai ya mutu, amma samun rahamar Allah in ya rasa ta ba ya shiga uku ba. Shi yasa ba a so. Lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi zan mutum mai yawan tsinuwa ba.
Ba za ka taɓa ji manzo Allah ya tsine abu ba, ba a so. Dan kalma ce da take da haɗari, kana iya faɗa ta kama mutum. Ba a so. Duk abin da za ku yi da mutum, kada ka tsine masa albarka. Ce Allah ya tsine ma albarka, kada ka yi, kada ka yi. Dan kalma ce matuƙar hatsari, gwanda ka ɗauki makami kashe shi ya fi sauƙi da ka ce Allah ya tsine masa, dan kana ce Allah ya nesanta shi daga rahamarsa ne. Shi yasa kafin ka ji shari'a ta ce an tsine, Allah ya tsine, sai idan laifin ya zama babba. Misali, lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru dhalika bima qaddamat tara kathiran yatawallawna alladhina kafaru labisa ma qaddamat anfusuhum asaka Allahu yawma fil adabihum khalidun. Kaga Allah sarki sai ya ce an tsine wa Yahudawa ala lisani Dawud, a harshen Annabi Dawud, wa Isa ibn Maryam, da harshen Annabi Isa dan Maryam. Sai Allah ya ce zalika bima asau, mun tsine musu ne saboda saba Allah da suke, wa kanu ya tadun, kuma yan ta'adda ne. Allah ya ce ga hujja ta biyu, tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru, dewa cikin Bani Isra'il, Allah ya ce Yahudawa, Allah ya ce za ga suna jibintar lamarin wanda suka kafirce wa Allah. Idan aka sami mai sabo na yin sabo, ba ruwansu da hana ka yin sabo, ka da baka yi sabo ba, hasali ma za su na baka kariya ne. Ba sa hana mai sabo yin sabo, ko da ko su ba su yi din, ba sa yi hana ka yin sabon, ka da baka yi sabon ka ba. Allah ya ce, manzo Allah ya ce, malamai suka ce zama su waje ɗaya, su sha shayi tare, a yi hira tare, wannan su sai barayi ne, mazinata ne, ƴan caca ne, amma za su zauna da su, ba su kyamar me suke, su dai ba su, amma ba sa musu wa'azi. Sai Allah ya ce ku wadda ba kwa hanawan ana laifi, kuna zama ba kwa nuna kyama, Allah ya ce na tsine muku albarka. An gane? Shi yasa kar ka yadda ka tsine mutum, ba a so, ba a so, dan yana da haɗari matuƙa illar tsinuwa. Wallahi tun a tasowar kowa a ƙasan Hausa ya san abin da ake so, iyaye sun tsine mutum. Daga uwa ta ce Allah ya tsine maka, ko uba ya ce Allah ya tsine ka, shikenan sai ga mutum hankalin shi ya tashi. An gane? A mamata ta ce Allah ya tsine mun, babana ya ce Allah ya tsine mun. An sani idan iyayenka suka tsine maka, shi ka ta riga ta kawai ta lalace. Saboda kalmar haɗarinta daga bakin iyaye yana tasiri ma yaro. Amma mu gane wani abu, idan akan gaskiyar ka tsaya kyam, iyaye suka tsine maka, wallahi tallahi billahi babu abin da za ta maka. Ba rashin biyayya ka musu ba, ba rashin da'a ka musu ba, ba rashin kunya ka musu ba, ka yi wani abu da ya saba wa son zuciyarsu, sai suka tsine maka albarka a kai akan gaskiyarka. Inna Allah laysa bizallamin, Allah bai zalunta ba, ba ta kama ka ba. Babanka ya ce ma ka je ka yi abu kaza, kuma kan abin sabon Allah ne, sai ka ƙi, ba ta kama ka ba. Kana da mata, kuna zaune lafiya, tana maka biyayya, kawai mamarka sai ta tsani matarka, babu gara babu dalili, babu sai babu saɗaɗa, ta ce ka sake ta. Ka ce mama me laifi? Ta ce kawai raina baya son ta, jinin bai haɗe ta ba. To dama jinin ku ya haɗe ta ne, me haɗa ta ita da jinsu ya haɗu? Matar ta ce? Kai ba jinin ku ya haɗu ba? In dai naka da ita ya haɗu, ai shikenan ai. Ka sake ta. Ka ce mama ai haƙuri. Ta ce wallahi zan tsine an baka sake ta ba. Idan ta tsine maka babu abin da zai ka sakin ne ma laifi, saboda ai aure ibadar Allah ce. An gane? Da haka ba a so ka dinga yawan tsinuwa. Hadisi na 300, babu na 327, babu la yaqulu shay'in la ya'lamuhu Allahu ya'lamu. Babin da zai karanta ba a so idan baka san abu ba to sai ka ce Allah ya sani. Annawawi a cikin littafin sa al-Azkar ya ce an samu magabata da yawa sukan ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo su ne mafi ya sani. Wannan za ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambayi sahabbai ya ce ya kuke gani abu kaza? Yace Allahu wa rasuluhu a'lam. Sun san abun ma wani annabi zai tambaye su, amma ya ce Allah da manzo ne mafi ya sani, saboda gudun kada suna Allah da manzo garaje, ya ce Allah da manzo ne mafi ya sani. To shi wannan abin da yake ƙoƙarin maka shine abu ne baka san da shi ba, aka ɗauko maganarsa, kai fa baka san abun ba, baka san da abun ba, sai ka ce Allah ya san da abun. Kaga kenan kaman ka jingina ƙarya da sanin Allah. Misali, A bayan layin nan, a bayan layin nan, sai na ce Allah ya sani a bayan layin nan akwai gidan wani, kuma ban sa akwai gidan wani ɗin ba. Allah ya sani a bayan layin nan akwai gidan Malam Muhammadu, ni kuma ban san akwai Malam Muhammadu a bayan layin nan ba, sai na ce Allah ya sani. Kaga kamar yanzu na jingina sanin Allah ga wani abin da ƙarya ne, amma jingina sanin Allah ga wannan ƙaryar tawa. To ba a so kai haka, ba a so. Amma ya halatta a tambaye ka abu, idan baka sani ka ce Allahu a'lam, Allah ne mafi sani. Yanzu wannan ba wani abu ne da ka gina wani abu da baka sani ba, ba ka da tabbacin shi, ba ka da masaniya a kai, ka ɗauko baka jingina wa Allah sani. Wannan ba a so. An gane wasan nan? حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال عمرو عن ابن علي بن عباس لا يقولن أحدكم لشيء لا يعلمه الله يعلم. Kada ɗayan ku ya faɗa akan abin da bai sani bai ce Allah ya sani. Wallahu ya'lamu ghayra zalik, alhali Allah ya san abin da sabanin haka ne. Fa yu'allim Allah ma la ya'lam. Da hakan wai yana so ya sanar da Allah abin da shi Allah bai sani ba. Fa dhaka inda Allah azim. Wannan laifi ne babba a wajen Allah madaukakin sarki. Da haka shi abin da ake so bawa duk lokacin da zai sako Ubangiji cikin abu, to ana so ya zama yana da yaƙini kan abin da yake faɗa game da Allah. Amma wannan ababin alkhabar, ababin yana ba da labarin abu, to in dai zai sa Allah ya sani, sai muna magana sai ya ce ai wani wallahi da nake ce maka a gidan nan abu kaza na faruwa, Allah ma ya sani abin na faruwa a gidan. In yanzu abin baya faruwa sai na ce abu kaza na faruwa a gidan, kuma Allah ya san abin na faruwa a gidan. Kaga na ɗauko abin da ba gaskiya ba ne sai na ce Allah ma ya san abin na faruwa. Mun gane karatun? Kamar ka ɗauko ƙarya sai ka jingina ƙaryar da sanin waye Allah abin yake faruwa. To ba a so, yana da matuƙar shi sa dan Abbas ya ce babba ne, laifi ne mai girma a wajen Allah. Allah ka kiyashe mu. Babi na 328, babu qausi quzahin, babin da zai karantar da mu qausu quzah. Qausu quzah shine rainbow. Idan ana damuna, idan hadiri ya haɗo, zaka ga bakan gizo ya fito ya shata. Abinda galibi mutane ke camfawa shine in dai bakan gizo ya fito ba ruwa, za ce bakan gizo ya shanye ruwa. Masu son kar a yi ruwa daga hadiri ya haɗo su yau alhamdulillah Allah ya kawo bakan gizo, Allah ya kawo bakan gizo. Daga bakan gizo ya ce alhamdulillah bakan gizo ya zo. Kaman bara da muka dan samu matsalar ambaliya, ga wannan alori a nan bai tafi ba, ga wani hadiri ya haɗo, ana Allah ya kawo bakan gizo, kuma sai ga bakan gizon ya zo. Amma saboda mulki na Ubangiji ne, bakan gizo baya shan ruwa, ga bakan gizon na nan aka ƙara loda ruwan. Wani lokaci za ga nan bakan gizo a sama kuma ana ruwan. Eh, ake shake cewa eh kausi, okay, ya sha ya gaji ne, kausi kuza.
Amma na bakan gizon shi ya wannan nashi yake?
Shi ne zaka ji yanzu magana akan shi. Eh, hadisi 765. حدثنا الحسن بن عم بن عمر قال حدثنا عبد الوارث عن علي بن زيد قال حدثني يوسف بن مهران عن ابن عباس قال، دان عباس يتشي المجرة باب من أبواب السماء. مجرة shine abin da ake cewa galaxy. An gane? Galaxy shine collection ko collection of different stars ko? Yanzu kamar rana ai galaxy ce. Ƙwallon rana da muke kallo ba tauraro ɗaya bace ita, galaxy ce. Sauran taurari suna zama a matsayin stars individually, but ita rana ba tauraro bace, ba ƙwallo bace. Kawai a ido ne kai a nan da kake duniya kake kallon ta a matsayin kaman ƙwallo, ba ƙwallo bace, galaxy ce. A asalinta ita ranar ma wuta ce take ci a wajen. In yanzu ka je inda rana take, za ka ga wuta ce take ci, kuma ba solid bace, ruwa ce. Rana kake kallo ba solid bace. Inda yanzu rana ta faɗo, kawai dai ga abu ya faɗo ya zube, kamar ruwa ne ya zube, galaxy ce. Da haka collection ne, a haɗaka ne na abubuwa daban-daban. Akwai taurarin, akwai abin nan, wasu sinadarai, akwai tafasar da ita ranar karan kanta take yi, tafasan take yi, ruwa-ruwa ne. Da galaxy ce ita, ba wai tauraro ba ce. An gane?
To sai kitaba suke cewa galaxy ɗin nan babu min abwabis sama, ƙofa ce cikin ƙofofin sama. Wa amma qausu quza, amma kuma bakan giza fa amanun min al-gharaqi. Allah madauki sarki na kawo shirin ya nuna mutane ya ba su aminci daga nitsewar ruwa ba da qaumi Nuhin alayhi salam, bayan an halakar da annabi Nuhu da ruwa da Allah ya saukar daga sama da ƙasa. To idan bakan gizo ya zo, shi ne kamar yadda Bahaushe fahimta kenan, idan bakan gizo ya zo ba za a yi ruwa da zai kashe mutane ba. An gane? Allah yana nuna muku cewa shi zuwan shi aminci ne ga ba za a yi ruwan da zai zama ambaliya har ya zama ya halakar da duniya ba. Da a lokacin kafin annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, annabi Adam ya yi shekararsa 1000 yana kira tauhidi, ya rasu an yi shekara 1000 akan imani, shekara 1000 na gaba aka fara kafircewa Allah. A lokacin idan za a yi ruwan sama babu bakan gizo, za a yi ruwa ne kawai. Da haka lokacin annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da yayye mutanensa su yi musulunci, su musulunci da suka ƙi, Allah maɗaukin sarki ce muka turo musu ruwa daga sama, ruwa na sauka daga sama, ƙasa na fidda ruwa. Haka Allah ya ce muka halakar da su gaba ɗaya. To daga nan Allah sarki sai ya kawo bakan gizo. Dan Allah ina muku cewa ba za a yi ruwan da zai halakar da duniya ya mamaye duniya duk kuma da wannan ruwan ba, aminci ne daga Allah. An gane? Malamai suka ce duk hadisan da suke zuwa game da magana kan bakan gizo, hadisi suna da rauni. An gane? Wannan ma yana da rauni ai. Babi na 329, babul majarra, babin da zai karantar da magana akan galaxies. حدثنا حميدي قال حدثنا سفيان أنا عن ابن أبي حسين وغيره عن أبي الطفيل سأل ابن كواء عليا عن المجرة. ابن كواء ya tambayi sai na Ali game da matsayin galaxy, kala sai ya ce huwa sharhu sama. Yace ai shi galaxy da muke gani kenan haɗakan taurari a waje guda kaman wani madauri ne ma sama, kaman wani madauri ne ma sama. Wa minha futihat as-sama'u bima'in munhamir. Yace ai lokacin da Ubangiji ya so sama da sake ruwanta, ruwan da zai cike duniya, halakar da duniya, wannan daurin galaxy kawai Allah ya sa mala'iku su kunce. Da aka kunce kawai sai zama ƙofar sama ma'un munhamir, ruwa mai kwarara. Sai zama ruwan da yake sakuwa ba magana ruwan sama da kake gani fa, ruwan sama hadiri, ruwa hadiri ya haɗu, ruwa yana sakowa layi layi layi. Shi wancan kawai kaman bakin ƙofa ne da ruwa kawai ka juya shi haka, ba magana diga diga yi, ba magana layi layi ai, kwarara ne ba. Sai na ya ce to haka ya kasance lokacin da Allah zai halaka annabi Nuhu, ma'un munhamir da aka saukan musu nan kawai layin ruwan kamar ka ce zip ne aka buɗe ruwan ya zubo kawai, ba maganan ya dira kaɗan kaɗan ba ne. Hadisi 767 haddathana Arim qala haddathana Abu Awana ana Abi Bishr an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas. Dan Abbas ya ce alqausu amanun li ahli al-ard min al-gharaq. Bakan gizo aminci ne Allah sarki saukarwa mutanen ban ƙasa dan kada ruwa ya zo yayi yawa ya nitsar da su. Wal majarrati, amma shi kuma galaxy fa babun minas sama'i alladhi tanshaqqu min, ƙofa ce daga sama da take kecewa, idan ta kece Allah madaukin sarki sai ya kwararo da ruwa. Allah ka tsare wannan kwararowa. Dan idan aka buɗe ta ba ya za a fara maganan wai ruwa ya sako muku ruwan sama ba ne fa, a'a, wani abu ne da kawai ba wanda ya san ya barna ta faru sai Allah. Idan Allah na so ya cika duniyar nan da ruwa, kawai wannan galaxy zai buɗe, yana buɗe ta kawai ruwa zai sauko ne babu tsayawa, sama da ƙasa duk ruwa sai ya cika. Yasa Allah ya ce lokacin da muka gama halakar da mutanen Nuhu, muka ce ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidal ma'u wa qudiya al-amru wastawat ala judi. Allah ya ce sai muka ce sama ki riƙe ruwanki, sama ta riƙe. Muka ce ƙasa ki shanye ruwanki, ƙasa ta shanye. Allah ya ce mu a lokacin mun riga mun gama aikin da za mu gama, mun kashe wanda za mu kashe duka. Kai shi sa in ga dan adam yana wa Allah garaji, na rantse da zatin Allah bai san waye Allah ba ne. Kuma mun zo ne lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sama mana aminci daga Allah, shi sa muke ta wannan iskancin.
Manzo Allah ya ce na roki Allah na abu guda uku, Allah ya bani guda biyu, hana ni guda ɗaya. Daga cikin abin da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine na roki Allah ya tsare al'ummata kada ya halakar da ita a lokaci ɗaya. Irin Allah ya turo mana irin wani annoba ko wani bala'i ko ruwa da zai kashe mu lokaci ɗin nan. Allah ya kashe mu da ruwa, Allah ya tsare wannan. Na roki Allah kada ya sa gaban junansa a tsakaninsu, Allah ya ce a wannan din kabari wala yazaluna mukhtalifi illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Shi yasa ko da ya kai ko da ya ne sai ka samu wani na jin haushinka. Ba abin da ka masa, ba abin da ka tare masa, ba abin da ma ya haɗa ka da shi, amma za ga yana jin haushinka. Wani fa ba ku taɓa magana da shi ba, sallah ba taɓa haɗa ku ba, kawai kana wucewar ka ta layin su, in za ka tafi wajen kwadagon ka, ka tafi wajen leburancin ka, nan hanyar gidanka ne, ka wuce ka wuce ka wuce ka wuce, haka kawai sai ce ya tsane ka. Me dalili? Ya ce kawai wallahi jinin mu bai haɗu ba, ya tsane ka, ba abin da ka masa fa, kawai shi wai ya tsane ka, ya tsane ka, baya son maganin ka. Wannan ya za a yi? Na'am? Ba normal ba ne, ta ya zama normal? Ah, ba kuma mutum laifi kuma ya tsane kuma ya zama normal? It's abnormal. Yana yin abu na saɓawa Allah. Man ahabba lillah wa abghada lillah, mazala ya ce faqad istakmala imanu. Duk mutumin da ya so dan Allah, yanzu kaman kana zuwa karatu, wannan zuwa karatu, wannan yasa ka so shi, kai so dan Allah. Amma wannan gashi nan shaye-shaye yake, neman mata yake, ƙarya yake, duk laifuka yana yi. Wannan dalilin na saba Allah da yake sai ka ji kana jin haushin shi, wannan haushin lada Allah zai baka. Yasa Allah ya ce wala taqul lil kha'inina khasiman. Babu man karaha an yuqal, babu malamin da suke kyamatar da mutum ya ce Allah maj'alni fi mustaqarri rahmatika, Allah ka sanya ni a matabbatar rahamarka. Malamai suna kyamatar da wannan kalmar. Mustaqarrur rahma shine gidan aljanna. To amma yanzu ka ce wa Allah madaukin sarki, Allah ka sanya ni a matabbatar rahamarka, kamar akwai rashin ladabi a ciki. Shi yasa malamai suke cewa addu'ar da ake cewa Allahumma la taj'al fi maqamina hadha zamban illa ghafarta. Allah fa kana cewa ya Allah a wannan gurbin namu kada ka sanya wani zunubi muna da shi Allah face ka gafarta shi, kamar kana ba Allah command ne. Idan za ka yi addu'a ba a so ka yi al-i'tida'u fi du'a, ba a so ka ƙetare iyaka wajen yin addu'a, ba a so. Da haka ko addu'a za ka roƙi Allah, Abdullahi bin Mughaffal da dan shi yana addu'a yana cewa ya Allah ka bani aljanna bene kusa da al'arshi kusa da gidan annabi. Baban shi ya ce masa kai wa hadha min itida'i fi du'a, wannan daga cikin ƙetare iyaka cikin addu'a. Kai dai sallallahu aljannata, kai dai ka roƙi Allah sarki aljanna, Allah ya san inda zai baka, in ya ga dama ya ba kusa da annabi, in ya ga dama ya kaje ka kaza, shi Allah ya fi. Amma ka tsaya kana addu'a kana ba wa Allah criteria, kana ba wa Allah dokoki a cikin mahadda number 1 AM ma mai yaya Roman number 1, Roman number 2 bai ba fa. Allah yana da dama ya kuma, amma shi ubangiji abin da yake so shine in za ka yi addu'a yanzu kana da ladabi, saboda ubangijin da ya halicce ka ne, ka zama ka iya tausa lafazinka ga Allah. Ba a so ka yi abin da garin addu'a za ka fusatar da Allah. Ka ji mutum yana cewa ya Allah, Allah ka fa bani wannan abin, Allah ka fa bani, eh, ko ka ce Allah, Allah kare wuce yau, Allah an yi wuce akwai matsala. Abin da kake tunanin zai baka ciwon kai din, Allah ne ya jarrabe ka da abin, shi Allah ya san ya zai magance maka matsalar. Nawa ne abin da kake jin tsoro? Wallahi alazim, wani abu na baka tsoro, ka kwana da shi, kawun da shi, ubangiji ya kawo maka mafita na ka samu aminci. Nawa Allah ya mana? Kowan mu a nan Allah ya masa wannan gatan. Kawun da abu, ka kwana da abu, baka ma roki Allah ba, Allah ya ga cewa wannan abin yana damun ka ranka, wallahi Allah ya kawo maka mafita. Zai mutu yana bin ka bashi, kana tunanin Allah saka ne tambaye ni, Allah saka ne tambaye ni bashi, ina tunanin kar ka tambaye, Allah saka ne tambaye ni, Allah saka ne tambaye ni, kawai sai ga ya kira ka a waya, zuciyanka a me tsinke, ya ai shi shikenan abin ya lalace. Suka ce wallahi wani ai ina so ma, ce a ni wannan abun ban ma da buƙatar sa, kwantar da hankalinka.
In ma ka samu yanzu kar ka bani, dan ba ni da buƙata, ka bani kashewa zan yi. Yanzu damuwar bata kau ba. Waye maka wannan tsarin? Baka ma fa roƙe shi, amma ya ga damuwarka. To shi Allah sarki bai so ka dinga bashi dokoki, Allah baya so. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا أبو الحارث الكرماني قال سمعت رجلا قال لأبي رجاء، wani mutum ya ce Abu Raja, أقرأ عليك السلام, ya ce ina mai karanta maka sallama, وأسأل الله, kuma ina roƙon Allah, أن يجمع بيني وبينك, Allah ya haɗa ni da ni da kai, في مستقر رحمته, a cikin matabbatar rahamarsa. قال وهل يستطيع أحد ذلك? Yace to akwai wanda zai iya yin dama haka? Qala fa ma mustaqir rahmatu? Yace to yanzu kai mai tambaya, menene matabbatar rahamar Allah? Qala aljanna. Yace aljanna ce matabbatar rahamar Allah mana, da nake cewa Allah ya dani da kai ya sanya mu a cikin ta. Qala lam tusib. Yace to yanzu da kace ma Allah ya tabbatar da ni da kai a cikin rahamarsa, kuma na tambaye ka me matabbatar rahaman Allah, sai kace aljanna, ya ce baka dace ba. Qala fa ma mustaqir rahmatu? Sai shi mai tambaye, to yanzu kai da kace ban dace ba, ga ya menene matabbatar rahamar Allah? Qala rabbul alamina. Ubangiji shi fa shine ubangijin dukkan halittu. Ka yadda da haka, ka tabbar cikin rahamar Allah. Ka yadda a ranka cewa kai fa bawan Allah ne. Allah shine mai renonka, Allah shine mai kula da kai, Allah shine mai gudanar da rayuwarka. Shi sanya zai yi da kai a lahira. Ka san wannan, ka tabbaci rahamar Allah. Amma lokacin da ka kautar da kanka daga nan ka kanka wani waje, ya ce yanzu wancan ba matabbatar rahama da kai kake tunani ba ne. Tabbas aljanna ce, aljanna rahama ce ga Ubangiji. An gane? Kamar da Allah sarki yake cewa yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa ammal ladhina aswadda wujuhum. Can sai Allah ya ce ammal ladhina biyaddat wujuh fa fi rahmatillahi hum fiha. To Allah ya ce fa fi mustaqir rahmatillah bai, sai ya ce fa fi rahmatillah. Inda cewa Allah ka sani da kai a cikin rahama, bai ce mustaqar ba, da magana ta yi. Amma sai ya ce matabbatar rahama. Kenan bayan ga rahamar, shi wani waje daban a cikin rahamar aljannan ma shi wani waje daban yake ƙara nema. Shi yasa ina musu cewa Allah din ba a masa irin wannan garajen. An gane? Allah ka dace da mu. Babu na 331, babu la tasubbu dahar, babu da zai kanta da ba su ka dinga zagin zamani. Kai, wannan zamanin, sai ka zagi zamani. Zamani ai ba shi yake yin kansa ba. Kuma fa kullum mu gane, ita duniyar nan fa tun da Allah ya yi ta hakan take. Mutanen ciki ne matsalarta. Kamar da ka san Najeriya, tun da aka kafa Najeriya tana nan a Najeriya, tun da tana nan a Najeriya, matsalolinta su waye ne? Mutanen Najeriya. Kazalika nuwalli ba'd az-zalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Mu din ne matsalar ƙasar mu kawai. Idan kana jin labarin wasu ƙasashe yadda suke rayuwa, yadda suke walwala, sai ka ga to kai me matsalar ku? Matsalar ku shine kuɗin ne matsalar ku ai. Kuma kada kana ganin shugabanni ai azzalimai. Na rantse da Allah, wani shugaban wallahi inda za a baka mulkin, wallahi shugaban nan dan aljanna ne akan ka. Dan aljanna ne akan ka. Bari ba ku wani labari ka gane cewa wasu shugabannin sun fi talaka ma tsoron Allah. Wani gwamna ne, a gwamnan da aka yi da irin shekarun baya haka, ya ɗauki kuɗi ₦100,000 sai ba wa wani talaka, ya ce ka ba wa maƙwabcinka wani 50,000, kai ma ka ɗauki 50,000. Me laifi a wannan harkar? Malam Dari? Me laifi a Limadu? Kai kawai abin da ka fi shi an baka ka bashi. Shikenan talaka ya karɓo, talaka fituk fa, ya karɓo 100, ya zo ya samu maƙwabci shi mara sallama, sai ya ɗauki ₦10,000 ya bashi. Ya ci nawa? 90,000. Ya ci 50 ɗinsa, ya ci 40 ɗin maƙwabcinsa. Rannan kawai sai Allah ya haɗa shi gwamna da wannan talaka.
Talaka ya tsaya zai masa godiya, ce na gode, na gode da sako fa Allah ya ji a kai ba komai wallahi, ai an tashi tare majalisa tare ake zaune, ka abin ne ma ai ina plan akan kaza kaza. Sai ce wallahi ai ni wannan 10,000 da aka kawo min yadda ka san miliyan 10 haka na kalle ta. Sai ce nawa? Sai ce 10,000 aka kawo min. Sai ya kira wancan ɗin ya ce zo, nawa ka ba wa ne? Sai ce eh, da yake mutum ne na san makwabci ne, mutum ne mai almubazzaranci, na ba shi 10 na aji mishi 40. Motsa. Sai ya ce to kaga yanzu kuna zagin mu mu gwamnoni, ni a matsayin na gwamna irin wannan zaluncin naka ma zan iya shi ba, ba zai iya ba Allah. Kenan gwamna bai fi shi imani ba. Kawo kuɗin siyasan an ba wa talaka ya raba mana. Ka gani? Wani ɗan a shekarun baya election an ba wa wani miliyan 1 raba mutane, miliyan 1 ₦100,000 ya raba. In kai nawa za ka raba? Ha to ka shi ƙoƙari an ba shi miliyan 1 ya raba 100,000.
Ba ka sai ganin su ba. Ban garin suke sai.
Wai raba 100,000 ya ƙoƙari.
Sai ai sun raba a tun yaushe. Kai kana tunanin an ba wani shi ba ba shi ba. Kai ba baka ba ba haka za ka.
To ga talaka, to shine yake ce muku wallahi mu ne dukan matsalar ƙasar. Yanzu wani ɗan kasuwa a kasuwanci so yake sai ya cuce ka. Haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ne ya wuce ta kasuwar Madina. Annabi sai tsoma ne shi a cikin wani gari, sai ɗebo jiƙaƙƙen gari da ƙasa. Manzala sai ce ya mai gari shi wannan mene? Sai ce wallahi su asabatu sama, wallahi manzala ruwan sama ne da kishi ne tun a zamanin annabi fa. Manzala sai ce halla ja'alta fawqan kai yarahu nas. To me yasa shi jiƙaƙƙen ba za ka sanya shi a sama ba don mutane suke gani? Yanzu ka zo ka sa jiƙaƙƙen gari a ƙasa, sama ka sa mai kyau. Idan mutum ya zo buɗe bakin buhunsa kawai sai ka masa haka. Ai aka yi haka zai a gane ai. Amma idan aka yi haka fa, kaga yanzu idan aka yi haka ƙasan ne zai koma ƙasan ne nan a sama. Mutum sai ya je gida ya samu ƙasa a jiƙe sama lafiya. Ku zo kuna rigima ka ce ka je ka ajiye a wani waje ne ruwa ya shiga. Ba shi ba ne? Kowa so yake cuci kowa. Ko ba rayuwar da muke ciki ba kenan. Kowa so yake cuci ɗan uwan shi kawai. To shi yasa ba zamanin ba ne ke da matsala, mutanen cikin zamanin su ke da matsala. To mu tsaya sai mu tashi kan babu ko? Oh, hadisin ma bari mu gama shi tunda mun yi sharhin babun. Babu hadisi 769 haddathana Isma'il qala haddathani Malik ana bi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairah an Nabiy qala annabi ce la yaqulanna ahadukum ya khaybatad dahr. Mazala ce kada ɗayan ku ya ce kai ya taɓewar wannan zamanin, kinan zamanin ya taɓe. Fa inna Allahu huwa dahr, Allah shine zamani, kinan Allah shine mai jujjuya zamani. In ka zagi zamanin ka zagi Allah. Hadisi 770 حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن أبي بكر بن يحيى الأنصاري عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي قال النبي لا يقول أحدكم kada ɗayan ku ya ce ya khaibatar dahar, ya tabban zamani. Qala Allahu azza wa jalla ana dahar, Allah sai ce ni ne fa zamani. Ursilul laila wan nahar, Allah ya ce ni nake turo yini nake turo dare. Fa idza shi'tu qabattuhuma, Allah ya ce dan na ga dama zan riƙe daren zan riƙe yinin, duniya ta tsaya. Wala yaqulanna lil inabi, kuma kada ku ce wa inabi alkaram, kada ku yashi suna alkaram, fa inna alkarama arrajul muslim, saboda alkaram mutum musulmi ne, saboda darajar shi da kimar shi, kada ku dinga gayawa inabi wannan sunan dan kaman ka wulaƙanta musulmi ne. To sai mu tashi babu la yuhiddu rajula ila akihi nazra idza walla. Ba su idan an ba mutum shugabanci ƙura masa ido, ido na da guba fa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم.